Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Har ila yau kuma za mu ƙara tsunduma Jamhuriyar Nijar, inda za mu kawo muku rahoto. Baya-bayan nan dai mun kawo muku rahotanni na tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Faransa da kuma gwamnatin sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar, a inda sojojin mulkin Nijar suka buƙaci dakarun Faransa da kuma jakada Sylvain Itte su fice daga Jamhuriyar Nijar, ba sa buƙatar su, a inda har 'yan ƙasa suka yi zanga-zanga da zaman dirshan a Eskadare, wato na neman buƙatar sojojin Faransa sun fice daga ƙasar. Lamarin da ya kai ga ƙasar Faransa ta fitar da sanarwar cewa babu wani mahaluki da ya isa ya fitar da sojojinta daga Jamhuriyar Nijar da jakadanta, har sai idan shugaba Muhammadu Bazoum ne ya fitar da wannan sanarwar. A yanzu kuma mun kawo muku rahoton da ke nuna cewa Emmanuel Macron, wato shugaban ƙasar Faransa, sojojin Jamhuriyar Nijar sun fitar da sanarwar cewa wato Nijar ta kusa zama ƙasa mai 'yanci. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Nijar sun fitar da sanarwar cewa Nijar ta kusa zama ƙasa mai 'yanci. Sojojin Nijar sun ce wannan lokaci ne na tarihi wanda ke nuna zage dantse da jajircewar al'ummar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun yi maraba da sanarwar da Faransa ta yi cewa za ta janye dakarunta daga ƙasar nan da ƙarshen shekarar nan, inda suka bayyana hakan da cewa sabon mataki ne na samun ƙasa mai 'yanci. Sun fitar da wannan sanarwar ce a ranar Lahadi a gidan talabijin na ƙasar, jim kaɗan bayan da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar cewa an wato ya sanar da cewar nan gaba kaɗan zai janye jakadansa daga Nijar, sannan ya kwashe dakarunsa daga ƙasar nan da watanni masu zuwa. A wannan Lahadin, wato muna murnar sabon mataki da zai kai ga samun ƙasa mai 'yanci, in ji sanarwar da sojoji suka fitar. Ta ƙara da cewa dakarun Faransa da jakadar ƙasar za su fita daga ƙasar Nijar nan da ƙarshen wannan shekarar. Sanarwar ta ce wannan lokaci ne na tarihi wanda ke nuna zage dantse da jajircewar al'ummar Nijar. Tun da farko, gabanin sanarwar da Macron ya fitar, hukumar da ke kula da sufurin jiragen sama ta Afirka, wato ASECNA, ta sanar cewa sojojin Nijar sun haramta wa jiragen Faransa yin shawagi a sararin samaniyar ƙasar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne bayan da sojojin Nijar suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulkin, sannan ta ce ba za ta yarda da wata gwamnati a Nijar ba idan ba ta shugaba Muhammadu Bazoum ba ce. Lamarin ya sa sojojin Nijar sun umarci jakadan Faransa Sylvain Itte ya fita daga ƙasar bayan da ya ƙi amsa gayyatar ma'aikatar harkokin waje don halartar wani taro da kuma wasu matakai da Faransa ta ɗauka da suka ci karo da muradan Nijar. Sai dai a wannan lokacin shugaba Macron ya ce ba zai janye jakadan nasa daga ƙasar ba, yana mai jaddada cewa ƙasarsa tana kallonsa a matsayin wato ƙasar Nijar, wato ƙasar Faransa tana kallon Nijar a matsayin ƙasa wato haramtacciya. Dubban 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kwashe makonni suna gudanar da zanga-zanga domin kira ga Faransa ta fitar da dakarunta daga Jamhuriyar Nijar. Faransa tana da dakaru kusan 1,500 a Nijar, waɗanda suke yaƙi da ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya a yankin Sahel da kuma ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Ita ma ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta sanya wa ƙasar takunkumai waɗanda suka haɗa da rufe iyakokin ƙasar da suka yi dangantaka da Nijar.
Sannan Najeriya ta katse lantarkin da take baiwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma ta sha alwashin yin amfani da ƙarfin soji a kan ƙasar. Sai dai sojojin, waɗanda suka samu goyon bayan Mali da Burkina Faso, sun sha alwashin mayar da martani mai ƙarfi, kuma sun saki sanarwar cewa ba gudu babu ja da baya. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.